To wai ke yanzu da ki wannan shirin Delu? Ina ce ki bari mu tafi tare. Eh?
Amma ka san mutanen na musu alƙawari cewa zan je ƙauye gurin su in ga lafiyar su. Kuma yau muka da su zani.
Ina so mu tafi tare ne. Yan tsaraba ce nake so na so dan shishirya sai in baki sai mu tafi gaba ɗayan kai ki.
Gaskiya mutanen na can na jira na. Ni yanzu zan tafi.
Yan sai dai kin je kenan. Na fa gaya miki kada ki je gurin nan.
Sai kuma ka yi.
Ai shikenan.
A ta lallama ka sau da kafa lallama nake sau da kafa. Wallahi tafiya zan yi gaskiya tunda na riga na yi musu alƙawari. Suna can suna jira na, ya za a yi sai na jira. To, ni tafiya ta zan yi. Ni dai zo gidan ya gaba. Yawwa, to su maɗan sulo kaɗan wannan hanya za mu shiga.
Nan hajiya, ni ba zan shiga wannan hanyar ba. Ni fa tasi nake yi a gari, ba tumatir nake ɗaukowa ba, ni ba zan shiga wannan hanya ba, ni mota na za ta lalace.
Malam, ko nawa ne zan biya ka ka shigar da ni cikin ƙauyen mu.
Hajiya, ni ba zan shiga ba. Ki sauka kawai, ni ba haka muka yi da ke ba. Ni ko nawa zaki biya ni ba zan shiga wannan hanyar lalata mota na ba banza.
San irin motocin da mai gidana suke da shi, yake da su. Sau nawa muna shiga da su wannan ƙauyen?
A to ni na san ni mota na sani ba na mai gida.
Ya dai?
Oga.
To mene maka?
Tambaya kike ko neman sani?
Ke, aje ka ne ki wuce kin zikin ha. Ka ce mana.
Oga na magana kina mutum kina bai. Oga tana ma kuka ne ma oga.
Kuka take yi?
Eh, tana ma kuka ne.
Kuka take yi?
Assalamu alaikum. Alaikum. Alaikum.
Lafiya?
Wallahi barayi ne. Kan hanya da ta tafiya ƙauye ne shine ajiye ka wuce ƙwace min duk kayana.
Wane? Wani ajiye ka wuce?
Sun ƙwace min ɗan na kan hanya.
To wasu dai taɓa lafiyar ki ba dai ko?
Ba su take ni ba.
Ba abin da suke miki bayan wannan. Bai da sauƙi. Wannan ba wani abu ne. Kuma zan sai miki wasu kayan Allah ya da. Kin gane? Da haka wannan ba abin damuwa ba ne. Na riga na gaya miki kar ki ce gurin nan. Eh? Kika ce sai kin je. Kin ga irin ta yi. Allah ma ya tsayar a haka. To ai sai ki dan dara tunda na ga yadda kika shigo.
Na gode.
Uwar tsoro. Ko gani kin firgita.
Salamu alaikum. Lafiya fa. Lafiya eh. Ha lafiya. Lafiya ne fa. To na zo karɓan kuɗi na. Don Allah kai maza ka ban dare na don Allah ina zo ka san ba bariki yake ba. To da haka ne kake son ka maka dan busuru ka sani saboda Allah shi ka. Kaza ma ka gagara biya kaji. Saboda Allah ba.
Alhaji, Hanya na Alhaji.
Kana nan kuwa? Kwana biyu.
Salamu alaikum. Ina lafiya, kana lafiya, iyali lafiya, yara lafiya, manya lafiya, maza lafiya, mata lafiya, makwata lafiya, ya masu wanka, yaran lafiya, ya kajin ku, kuna lafiya, ya na kusa, ya na nesa, lafiya na kuke, ko madalla, ya madalla. Muna muna samuwa wallahi Alhaji. Wallahi kai bariki fa. Alhaji Allah. Ya bariki kai. Amma bariki kuna shin daɗi wallahi. Alhaji.
To a yanka mashi shi ma.
To Alhaji. Wallahi Alhaji Allah shi ko ce wallahi to Allah. Kai Alhaji dai wallahi kullum ka saba da abu arziki wallahi. Ah to Allah. Wallahi an je bi sarki wallahi Allah. To Alhaji mai yawon yawo gani da wallahi ko. Allah wallahi Alhaji To mi bi ado mi don ya bello wallahi Allah kai.
Ka san ba da jin filin.
Kai. Ba dole gani kai wannan fa. Wannan menene wannan?
Ha? Me kake nema da shi? Me kake lalata?
Naman ya bata ai.
Ya bata?
Ba rabo ba, kitse ne na sa baki sai na ji ya wuce kawai. Wallahi ba rabo na bane Allah.
Kitse yanzu ka gaji ba?
Ban gaji ba.
Ka sa
wallahi amma bariki gaskiya kai. Alhaji Allah Allah. Amma bari kuna jin daɗi Alhaji.
Yanzu nama ya bace.
Ya bace, kaga nama to Allah. Duba kaji ruwa Allah. Duba kaji fa. Kaga wannan. Dannin nama ne. Kuna ya bariki. Mu muna kawai kuna mana dannin kaya. Ya mu soke, dabbobin mu su soke, amma kuna shin daɗi a ba. To kajin mu saboda Allah ka ga jin daɗi. Wannan ma dabbobin mu ne ku jangawa. Ku ta shin duniya ku da tsinkiya nan, mu kuma muna can muna shan sanyi. Sai da muna mu zo mu riƙa sa leda muna buya shi muna daki. Amma ni abin da ba na so a bariki soro.
Za ka Saboda mene?
Ah, ba na son Kaza sai ta da kaza ai. To kai na shi kana ruwa ta da cikin dare. Ga kaza shi kuma.
Alaikum.
Gida.
Kun a gidan namu?
Ya za a yi?
Ina wuni? Na gajiya. Kun yi wuyan gani.
Wallahi tallahi, an kuma a garin ku ba kwa son zumunci. Zumunci a ƙafa yake. To, ya ake ciki yanzu? Ni za ku ce ba.
Ka san bayanin da kake Da ni na yi fushi.
Eh.
Na ga kwana biyu baka zo ba. Ina shakku ka tafi Turai ne.
A ai wannan tafi ai ban tafi.
Kwana biyu ban ganka ba.
Ban tafi ba. To zan kuma je
Na yi fushi ne da farko.
A'a ba da Allah sai na yi kiliya din wannan kayan sannan zan tafi.
Da na yi fushi ne.
A'a yanzu zan tafi zan gaya ma.
Aisha.
Wannan abinci ne. To ai nan a kushe nake wannan. Sai ya sa albarka ba.
Ai ba.
Ni ba na ma kushe nake dan ka ce ban ci ba ne.
To ai yanzu.
Sai dai uwar gida dai sai ma faɗa dai.
Ba
Ita na ta girkin dai kawai.
Ga zuma zuma. A gaskiya wannan dai sanu kake cikin yin goshi. Kai ce irin wannan kayan bismillah za mu ku barna.
A haba.
Domin ka san da mutane sun san fa'idan da ke tattare da zuma. Ka san ita zuma tana da fa'idodi da dama.
Gaskiya ne.
Baya ga kasancewanta tana maganin cututtuka. To kuma ita zuma idan ka lazumci shanta sai ka shekara 100 amma ita ganin ka ɗan shekara 30.
Allah.
Allah kuwa.
Wani sa ne saurin kuma ne saboda wani shan zuma.
To ka gani, to ka gwada ka gani.
Bari mu je.
Ba ko ba haka ba ne.
Kun kusan da ni da mutuniyar.
A ni na ga yana santi ne ai shi isa ya shiru.
A wannan cokalin zan sha nawa.
Wannan kuma fa.
Amma kin san ko nawa na mutuniyar.
Kai.
Ne ko? Ne gana ne da
Kai da uwar gidan nan dai ba dama.
Yayin da za a wannan tafiyar mata da shi zan.
Ko?
A yanda na sha sai ta sha ita ba don ta samu fa'ida.
Ai abin da ka sha sai ka kai maka?
Dole ne ɗakin aure ne wannan.
Ai.
In sai da zan yi Aisha, je ki ka zo miki daga ɗakin nan.
Ha? To. Bismillah.
A wannan namu. Kai ta wannan zuwa. A ƙasar Laraba ce ne?
Kwarai kuwa.
Tashi.
Da na tafi umra ne na zo.
Allah ka ce ‘yar umara ce wannan.
Ah, santin ne dai haka dai ba ji ba gani?
Ya yi zama ke
Ko ka sa ma wanki ne?
Ba ya zama tukura nake. Wato ‘yar umara ce wannan.
Duk umra ne. Kai ba ga yadda take da kauri ba.
A yi sanu.
Kada zaki. Bari koma.
Allah ya gani da shi.
A za a gaishe su.
Gaishe ka in an kwana biyu zan zo.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam.
Ah.
An da zuwa.
Allah.
Ka ɗauko gajiya.
Wallahi tallahi. Ga zuma na kawo miki.
Zuma?
Eh. Ai ni gani bai dace ba ne gidan man sami na je. Da na sha ne tatil. Tab take kwalba ɗaya da rabi na sha ga miki. Sai na ga bai dace ba muna tare da ke ni in sha zuma ke ba dalin ba ta sha ba. Shi ne to miki da ita.
To ai kana so ka birge ni.
Eh.
Wanda ya baka zumar.
Eh.
Da tun daga can in ya isa shi mai bayar da zuma ne.
Eh. Eh.
Ba sai ya baka kamun ba.
Dan me?
Tun daga can sai ya sako min zakin a cikin bakina.
Ai, banda abinci ga ni ne wanda ya fi cancanta dan ka miki zuma ki sha. Ba wa shi ba. Ba za ki sha ba yanzu?
Ai wai har sha kake yi ma yanzu?
A to.
Eh? To ka san me nake son gaya maka? Dakata. Na baka kwana 7 daga yau ɗin nan. Kana ji na ko?
Ina jinki.
Kar ka kuskura ka kusanto kusa da ni kwana 7 na baka. Duk fa abin da kake yi fa ina sanar da su. Shiru ne kawai na ƙyale ka.
Saboda na sha zuma?
Eh ita saboda ka sha zuma. Da wani kaji da kake siwa da yan shila da tsire kake kawo mini. Ai ni ba kuturwa bace. Zan soya da kaina a cikin gidana. Wallahi ina sanar da duk wani abu da kake kullatawa.
Allah ya baki haƙuri. In Allah ya da wannan ba zai haɗa ni da ke ba dan Allah ki haƙuri. In dai kan zuma ne. Fara saƙa ce fa Delu.
Sai kuma ka yi. Wai karuwa ta ji mai wa'azi ta ce sai ka yi.
Allah ya sauke. Allah ya baki haƙuri.
Ke abin da nake so da ke, ki lura da abin da zan gaya miki. Idan kin kama hanya kin wuce kin ga gidan wani mai ɗan hannu da shuni, in kin shiga gida ɗin ki zauna ki bincika ki bugi cikin matan ɗin in ita matar kika fara samu. Mene yake damunta? In ta gaya maki zahirin abin da yake damunta sannan sai ki garzayo ki gaya mani. In na ji abin da ya dame ta da ta zo sai in ba ta tsoro da cewa na san abin da ya dame ki, abu kaza abu kaza abu kaza ya dame ki. Kin ga in baki gaya mani ban san ainihin abin da ya kawo ta ba, in ta zo in yi da ita sai in rasa yadda zan kama ainihin al'amarin din, ko ba za su gaskata ni ba.
Sosai ma?
Kin ji magana ta ko?
Na fahimta.
Yawwa, haka za mu riƙa yi.
Wato ai ni malam baka san wani abu ba. In dai wannan shige-shigen ne da kutse-kutsen in dai ni ce. Haba, ba dai ɓata baki.
To abin da nake gudu kar ki zo a zo a kawo maganan a zo a ce gashi baƙo ya zo ba tare da na san abin da zan gaya mai ba. Kin ga wannan rusu ne.
Asirin mu ma ai sai ya tono.
Salamu alaikum.
Tashi gudu ko.
Wa alaikum assalam.
Sannu malam. Yau barka.
Sannu. Sannu.
Ayyo, barka da yamma.
Sannu.
Ina lafiya?
Lafiya.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah. Ya sanyin gari.
Madalla. Alhamdulillah.
To madalla.
Da yake dai wannan zuwan shi ne na farko.
Eh.
Wani abu ne yake damuna.
To ɗan rara. Ni a ƙa'idata duk wanda ya zo wajena kafin ya gaya min ni na san abin da ya kawo shi. Amma nakan tambayi mutum ya gaya mana abin da ya kawo shi domin in san cewa mai gaskiya ne shi ko makareci ne. Idan ya gaya mana gaskiya tun da na san gaskiya ne ya gaya mani, to zan tsaya tsayin daka in share mashi hawaye. Amma idan ya yi mani ƙarya to sai ya gwammaci kiɗa da karatu, domin ba zai samu biyan buƙata ba, sannan kuma ya jefa kanshi a cikin wani rikici. Saboda hakin ga ke baƙuwa ce, ba na son in sanya ki a cikin layin irin wa'innan. Ki gaya mana gaskiya menene ya kawo ki.
To, abin da yake damuna shine gaskiya ina tare da mai gidana. Muna zaman lafiya. Katsahan sai ya siyo zuma a cikin 'yar kwalaba 'yar ƙanƙanuwa sai ya kawo mini. Ni kuma da ganin zuman nan gaskiya sai ne zargi. Ban yarda da ita ba, ban kuma yarda da shi ba shi kansa. Saboda gani ne kamar 'yan uwansa masu hali kamar shi, idan za su yi wa iyalinsu zuma a cikin jarka ake siye a tafi a kai wa iyali. Amma ni sai ya zo min da ita a wata 'yar kwalaba. Saboda haka ni da ya kawo min gaskiya ni ban sha ba.
Gara da baki sha ba.
To,
Domin wani abokina Malam Bahago shi ya haɗa ma wani amininsa irin wannan asiri, wadda yake ni na raka shi muka tafi gidan ainihin malam mai aljan ya karɓo marin da ake ɗaura mahaukata. Da shi muka je na raka shi kasuwa ya siyo ainihin ya aka sai zuma, ƙwaryan zuma aka saya aka tsoma ainihin wannan mari, sannan aka ɗauka muka tafi aka je aka haɗa wannan asirin tare shi. Ya haɗa mu wannan mutum a wannan asiri, ya ce wai matarsa ba ta yin mashi biyayya yadda yake so, don haka shi ma yake son ya yi ramuwa ya juya ta yadda ya ga dama. Na manta sunan wannan alhaji ne, ko alhaji wane, ko alhaji wane, alhaji wane,
Ko Alhaji Tanko.
Kamar kina wurin sunan shi kenan Alhaji Tanko.
To ai mijina ne.
Mijinki ne?
Ni ce ai matar.
Yarinya sai kin tashi tsaye.
Inna lillahi wa inna
Yadda ainihin Alhaji Tanko suka shaƙu da Malam Bahago. Zai gama da ke.
Alhaji bai kyauta min.
Zai gama da ke.
To amma ai ban sha ba.
Ina ko kin sha ko baki sha ba, matuƙar kin ga wannan zuman din an riga an gama.
Shiga. To abinda Malam Tanko zai min kenan.
Sai dai ka kuma.
Abinda zai min kenan. To ta Allah ba ta shi. To yanzu malam me abin yi?
To tunda kika yi sa'a, marin da aka haɗa wannan asiri da shi, shi boka Malam Bahago ya ɗauka ya bani, ya ce in ajiye domin in ana da buƙatan karya wannan asiri Da shi za a yi.
Ina da shi. Ina da buƙata.
To in kina da buƙata wannan, to sai ki kawo ainihin abubuwa da za a yi a nan. Kina iya dawowa rana irin ta yau, ni kuma zan haɗa ainihin abubuwan da zan haɗa sai in ba ki ainihin wannan wuri. In kika kama hanya kika je zan gaya miki yadda za a yi, shi kenan an gama.
Ai ko nawa ne malami, wallahi zan iya bayarwa akan a karya wannan asirin. Kawai.
A ai amintaka ta da ainihin Malam Bahago ai bai kai wajen wannan ba.
Ko nawa ne?
Ni zan iya taimakon ki domin tun da aka ce ainihin za a yi ne don a yi wulaƙanci, a ni ba za a yi tare da ni ba. Ki dawo rana irin ta yau.
Zan kawo. To.
Ki dawo rana irin
Zan zo kuma da abin ko nawa ne ni zan zo da shi.
To shi kenan.
Zan bayar kawai.
Shi kenan sai kin zo.